A wai me ke shirin faruwa ne tsakanin shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma ɗan sarkin Saudi Arabia, wato Prince? To, a jiya 19 ga wata ne shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce atatan bai yarda a zo a gina masa masallatai guda 200 a ƙasarsa ba. Wannan damar ta samu ne daga ƙasar Saudi Arabia, inda shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce ba wannan suke da buƙata ba. Kafin ku soki ra'ayinsa, bari ku ji me ya ce. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi haka ne ba don komai don sama wa 'yan ƙasarsa ci gaba, inda yake cewa maimakon ku gina mana masallatai guda 200, ƙasar mu ta wadatu da masallatai, amma muna da buƙatar a ce ku zo ku saka hannun jari a ƙasar tamu domin 'yan ƙasar su amfana. Abin da yake nufi, kamo daga gina makarantu, asibitoci, a samar da ma'aikata da kuma wasu kasuwanci wanda zai taimaka 'yan ƙasar. Biyo bayan wannan dalilin nasa fa da ya bayyana ne fa mutane suka ce e tabbas wannan shugaban ƙasar fa he is very intelligent, kuma haka na nufin cewa yana ƙoƙarin gina goben 'yan Burkina Faso ne. Sannan ya ƙara da cewa President Traore stressed that Burkina Faso already has an abundance of mosques. Ma'ana yake abin da yake nufi shine Burkina Faso fa tana da fa masallatai da dama. In yanke muku labari ya koma gajere, wannan mataki yana daga cikin manufar Ibrahim Traore domin gina goben 'yan ƙasar gabaki ɗaya, wanda a halin yanzu maganar da ake yi ma gwamnatin Ibrahim Traore ta ɗauki da tsauran matakai domin samar da muhallai ingantattu ga waɗanda rikice-rikicen da suka afka wa wasu ranar 12 ga watan Yulin 2024, wanda a halin yanzu ana nan ana gina musu muhallin zama. Kuma duk wannan abin da yake yana yi ne bisa abin da suke samu daga ƙarƙashin ƙasar, ma'ana daga ƙasar su ta Burkina Faso, wanda a halin yanzu magana da nake muku ma ya ƙi karɓar lamunin kuɗi da ake bayarwa daga IMF. Shi dai wannan lamuni na Bankin Duniya ne suke bayarwa, amma shi kuma ya ƙi karɓa domin yana so ne ya ga cewar mai ƙasarsa za ta iya samarwa ko kuma ce ta amfanar da 'yan ƙasarta ba tare da sun karɓi wani bashi ko makamancin haka ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan suna daga cikin ƙudure-ƙuduren shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. Wannan dalilin yasa ya haskaka wa ƙasar Saudi Arabia, maimakon ta gina musu masallatai guda 200, me zai hana ta zo ta samar da ayyukan yi da kuma makarantu da asibitoci da dai sauransu wanda zai amfani goben 'yan ƙasar? Amma babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, da a gina masa masallatai guda 200 da kuma a zo a yi masa waɗannan abubuwan da ya lissafa a ƙasarsa, a naku tunanin wanne ne ya fi?